Rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai sunana Muhammad Kasim Umar, wanda aka fi sani da Abba. Ni ne shugaban kamfanin M Abba Trading Company. Kamar yadda jama'a suka sani cewa wannan kamfani ya daɗe yana kawo muku kayayyaki daban-daban daga ƙasashen duniya, kamar irin su turaren wuta da na ruwa da atamfa da shadda da lesi da material da kuma mayafi da abaya da sauran kayayyaki dai. To ina so na yi amfani da wannan dama na sanar da al'umma katafaren shago da za mu buɗe, wanda muka yi masa laƙabi da M Abba Gallery. So duk wanda ya ji an ce dai gallery ya san cewa an tanaji kayayyaki ne daban-daban. To alhamdulillah, wannan kamfani ya yi nazari sosai wajen ganin cewa ya zo muku da wannan shago. Ba wai kawai ya buɗe gallery ɗin ba ne ba, yana so ya taimaki al'umma ne. Duba da zama da muka yi muka ga menene abin da yake ci wa samari kamar mu tuwo a ƙwarya. Cewa da yawa suna so za su yi aure amma suna shan wahala wajen haɗa kayan lefe. Wannan kamfani ya share musu hawaye domin cewa tsarin da muka yi yanzu daga naira 10,000 mutum zai iya fara haɗa kuɗin lefensa. In sha Allah kuma in suka kai adadin da yake buƙatar kayansa, zai zo kamfani ya bashi kayansa a haɗe. Kuma akwai tsari da muka yi kamar iyalai magidanta wanda kuma akwai tsari da muka yi kamar iyalai magidanta wanda kamar lokacin sallah yayi su ma suke fama wajen yi wa iyalinsu kayan sallah. Su ma mun zo musu da abin da zai share musu hawaye domin su ma za mu yi musu adashin gata. Kuma sannan muna kira ga dukkanin kwastomominmu cewa da su dinga bin mu a ɓangaren social media kamar WhatsApp, Facebook, Instagram da kuma Twitter. Cewa in dai mutum ya yi searching M Abba Trading Company ko kuma Abba Trading, in sha Allahu zai same mu. Kuma kamfaninmu ya yi tsare-tsare sosai wajen ganin cewa mun samarwa da mutane kamar free delivery wanda yake a cikin Kano. In sha Allahu a wannan watan azumi za mu kai masa kayansa har gida kyauta. Sannan kuma kamar su iyalai da suke so za su haɗa kayan sallah, su ma in dai za su haɗa kaya daga 50,000 zuwa sama, za su kira mu a lambar waya kuma za mu tura wakilanmu su kai musu kayan nan har gida domin su zaɓa. Da kuma 'yan mata su ma lokacin biki in ya zo, ankon biki da ake yi ku fitar da anko lokaci kaɗan a ce ya ɓata, a zo a yi ta fama. To in sha Allahu mun kawo muku sharewa hawaye, shi ma za mu tanadar muku adadin lefen da kuke buƙata kuma za mu yi muku adashin gata shi ma a wannan ɓangaren. Da wannan ne nake kira da al'umma da cewa su kula domin wannan yanayi da ake ciki na wannan, da cewa su kula domin wannan yanayi da ake ciki na wannan annoba da ta shigo mana ta COVID-19. Cewa al'umma su yadda cewa wannan cuta gaskiya ce kuma mu ɗau matakai, mu ɗau shawarwari likitoci da suke ba mu na yadda za mu bi wajen kare lafiyarmu. Kuma da wannan muke so mu yi amfani mu gode wa gwamnati da gudunmuwa ita ma da take bayarwa wajen ganin cewa ta kare lafiyar al'ummata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.